Fa babban magana, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi fa Allah ya isa ga dukkan waɗanda suke tura hotunan matar da zai aura a shafukan sada zumunta idan har ba su gaggauta cirewa ba. Malamin ya yi wani jawabi ne a zantawarsa da gidan rediyon Freedom Radio, domin dai ya ce a halin da ake ciki yanzu an saka yarinya sai kuka take yayin da ake mata kwalliya, wasu suka lallaɓa marasa tarbiyya suka ɗauki hotunanta da bidiyo suka tura, wanda ake yaɗawa a kafafen sada zumunta. Wannan malamin ya nuna matuƙar ɓacin ransa, ya kuma faɗi dalilansa da ya sa har zai auri ita wannan yarinya, domin dai ya ce ya ga fa'ida da dalilai na aurar wacce ta haddace Alkur'ani, wato hafiza ko kuma ce gwana, wanda ya ce dalilin haka za ka samar da hafizai kuma za a ƙarfafa musu gwiwa, domin idan aka ɗaukaka darajarsu za a ƙarfafawa na baya gwiwa su ma su ga cewa sun yi ƙoƙari wajen samun kambu amma ta fannin Alkur'ani mai tsarki. Amma malamin ya nuna rashin jin daɗinsa da yadda aka amfani da wannan dama wajen yaɗa hotunan amaryar da zai aura a kafafen sada zumunta har da bidiyo. Shahararren malamin addinin Musuluncin ya ce dai yana kira da babban murya da waɗanda suka san sun ɗaura irin waɗannan hotuna da bidiyo su gaggauta zuwa su cire, domin dai wannan ba koyarwar addini ba ce, a cewar malamin. Cikin waɗanda suka san sun yaɗa hoton, an dai samu mai wannan wato shafin nan na Facebook wanda aka fi sanin da Northern Hibiscus, wadda ake kira da Malamar Aji, ta fito dai ta yi rubutu na bawa malam haƙuri. Ga abin da dai ta wallafa a shafin nata kamar yadda kuke gani a rubuce. Ta ce, "Malam, ai mana aikin gafara, idan kai mana Allah ya isa, ai sai mu shiga duniya. Afuwa ya mu'allim, malamai magada annabawa." Wannan shine dai abin da ta rubuta. Kazalika a ɗaya ɓangaren kuma sai ta ƙara da cewa, "Malam, ai mana aikin gafara, mu murna ne muka taya ka. Amarya masha Allah, san kowa kin wanda ya rasa. Daga cikin gidansu amarya aka turo mana, su ma suna murna, ba su san ran malam zai ɓaci ba. Ai malam, haɗa zuri'a da kai abin alfahari ne." A cikin murna suka turo. Amarya, malam ya ce kin sha kuka, ki daina kuka, lokacin farin ciki ne. A yi haƙuri, an yi kuskure. Muna wa malam fatan alkhairi. A cewar dai malaman aji, wadda tana daga cikin waɗanda suka wallafa wato wannan bidiyo na amarya yayin da ake mata kwalliya. Amma fa ta goge bidiyon gami da ba malam haƙuri kamar yadda muka karanto. Da yawa daga cikin al'umma dai sun yi amfani da wannan dama wajen yaɗa waɗannan hotuna. Kuma dai da fatan za ku kalli bidiyon nan da yake yawo a kafafen sada zumunta, domin dai ku samu cikakken ba'asi da dalilai da malam ya kafa wajen tabbatar da cewa yana kira da babban murya na a goge shi wannan bidiyo, domin dai baya daga cikin ɗabi'a ko kuma al'adar wato musulmi a ringa aiwatar da hakan, kuma ba a san ran yarinyar ba. Kamar yadda muka sanar da ku dai, a gobe ne insha Allahu 21 ga watan 10 shekara ta 2023 da biyu za a ɗaura auren malam a can jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Gusau, a masallacin Juma'a wato na Sheikh Abubakar Gumi, wanda za a ɗaura misalin ƙarfe 1:15 bayan sallar Juma'a. Muna fatan Allah ya sa a yi wannan aure lafiya. Ita dai Haulatu, kamar yadda kuka sani, gwarzuwa ce ta wannan shekarar a gasan Alkur'ani mai tsarki wanda aka yi a Najeriya, wato a kaf faɗin Najeriya jihohi 36, ita ce ta zo zakarar gwajin dafi, wanda aka yadda da cewa hafiza ce, kuma aka ba ta lambar yabo da satifiket na tabbatar da cewa cikakkiyar hafiza ce kuma gwana ce a ɓangaren Alkur'ani mai tsarki. Allah Ubangiji ya ba da zuri'a ta gari. Daga ƙarshe, da fatan waɗanda suka san sun wallafa bidiyon nan za su je su gaggauta gogewa domin gudun faɗawa cikin Allah ya isan malamai magada annabawa. Tunda dai malam ya ce bai so, to ya kamata a gaggauta cirewa domin gudun faɗawa cikin Allah ya isan da malam ya yi ga dukkan waɗanda suka aiwatar da hakan.